Kada ka yi aure, ka bari sai ka zama babban mai kuɗi, daga nan sai ka yi auren. Ka tsaya ka more rayuwarka da kyau, ka sani cewa kana yin aure nauyin mutum ne a kanka. Haba, ya za a yi ka yi ƙaramar sana'a? Ai ba matsayinka ba ne. Zauna inda kake, ba ma sai ka je ka nemi babbar ba. Abin da yake rabonka ai baya wuce ka. Kar ka ce sai ka wani tanada kuɗi. Kana samu, ka fara zuwa su restaurant da abokananka, kowa ya ci iya abin da yake so kuma ka biya wa kowa. Ai ko za su ji daɗi. Ka yi ta boko ba sai ka koyi wani abu a gefe ba, kana gamawa ai daban kake da wasu. Ilimi fa kake koya. Kar ka kuskura ka shiga cikin mutane su ɓata ma rai ko lokaci. Ka zauna a ɗakinka ka yi ta chatting ya fi maka. Me za ka yi da su to? Tunda kana da kuɗi, ba kowa za ka yi mu'amala da shi ba. Ka ga talaka, ba wani abu da zai yi domin ya amfanar da kai. Da girmanka kar ka yadda wani ya ɗaga murya a kanka wai shi oganka, ai shi ma mutum ne irinka. Bai kamata iyaye suna bai wa yaransu shawarwari irin waɗannan ba, ba don komai ba, sai don tsiratar da su daga musibar duniya da lahira. Ka tura wa 'yan uwanka wannan bidiyo domin su ma su amfana. Na gode.